Baya saurarawa wajen zaluntarsa. A ƙanƙanuwar harka mafi ƙaranci da za ka yi mutum da mutum, in ba ka yi sa'a ba sai ya zalunce ka. Manya da ƙanana, a ofishoshin gwamnati da al'amuran gudanarwa na yau da kullum, shugabanni da waɗanda ake wa shugabanci, ƙanana da manya, mata da maza, musulmi da waɗanda ba musulmi ba, ga baki ɗaya zalunci ya yaɗu a cikinmu. Kowa abin da yake ƙoƙarin me zai samu, me zai gina, me zai ci, menene rabansa, me ya wafto, ga baki ɗaya al'amura sun zama na neman duniya da gina duniya. Giba da annabimanci da munafunci da fuska biyu ta yaɗu da yawa a cikinmu. Cin dukiyoyin mutane ta hanyar ƙarya da bambaɗanci da maula da annamimanci ta yaɗu. Gishu a kasuwanci, haɗa mai kyau da mara kyau, ƙarin farashin ba gaira ba dalilin, cin ƙazamar riba, ɓoye farashi na gaskiya ga wanda bai sani ba ya yaɗu a cikinmu. Tozartar da haƙoƙin maƙotanmu da ‘'yan uwanmu da iyayenmu da matanmu da ‘'ya'yanmu da waɗanda abokan kasuwancinmu, tozartar da haƙoƙinsu ya zama mai sauƙi a cikin al'umma. Duk al'ummar da ta zamanto haka, to wannan al'umma ce rusasshiya, al'umma ce da ba za ta samu taimakon Allah ba, al'umma ce da za ta shiga cikin ƙasƙanci. Allah yana ɗaukaka al'umman musulmi ne da bin Allah. Matuƙar al'umman musulmi ta komar da Allah bayan bayanta, to ƙasƙancin da za ta fuskanta sai ya fi ƙasƙancin waɗanda suka kafirce ma Allah. Domin waɗannan su sun sani, sun san ba daidai muke ba, kuma muke ci gaba da aikatawa. Ɗan uwana, yana daga cikin mafi girman haƙƙin bayi wanda da yawa daga cikinmu yau muka gafala a kowane wata, a kowane lokaci, a kowane yanayi, shine haƙƙin maƙotantaka da haƙƙin wanda kuke zaune da shi, da haƙƙin abokin haƙƙi, da haƙƙin duk wanda kuka yi tarayya da shi akan wani abu. Wannan yana daga cikin mafi girman haƙƙi. Da yawa daga cikin maƙota suna cutuwa da maƙocinsu da yawan hayaniya na kunna rediyo ko kunna kiɗa ko watsar da shara ko yin abin da aka ga dama ko cutarwa da maganganu ko cutar da 'ya'yansa ko yaɗa sirrinsa ko kullum kallon yadda ya shiga ni 'yasu. Da yawa daga cikin maƙota suna zaune da maƙotansu da irin wannan mummunar ɗabi'a. Kullum so kake ka ji ana faɗa a gidan, ga su can ta kaure tsakanin kishiyoyin maƙotanka ko mai gidan ko 'ya'yansa. Kullum so kake ka ji ba a ci abinci ba, ana fama da yunwa, kai ta dariya. Kullum so kake ka ji wani bala'i ya afka musu. Kullum daga gidanka ba abin da suke ƙaruwa da shi sai musiba da tashin hankali. Abokan da kake zama da su a wajen aiki, a majalisar da kuke hira, abokanka wanda ku tare da ɗaya ya tashi ba abin da za a yi sai yi da shi. In ya zo kuma a yi ta ƙyalƙyala dariya ana hira da shi, da ya tashi kuma a sa faifansa, ai kaza ne, ai mai kaza ne, bai da mutunci, haka kawai muke zaune da shi. Amma da ya zo kai ka ce ba wannan mutanen ne ba suke yi da shi. Da yawa daga cikin ma'aikata suna tozartar da haƙƙin da Allah ya ba su na kula da aiki, sawa'un malaman makaranta ne ba sa karantarwa yadda ya kamata, yana koyarwa a primary, a secondary, a institution, a university, amma gabaki ɗaya in ka tambaye shi me yasa yake, me ya koyar da yara, ba zai iya faɗa ma ba. Duk wani uzuri zai tafi ya yi, ya ce yana da uzuri, period ɗinsa ta shigo bai shigo ba. In ma'aikacin asibiti ne sai ya ga dama ya wulaƙanta wannan, ya ƙi sauraron wannan, ya yi ta zauna yana waya. Mara lafiya suna layi suna neman su gansa, yana ciki ya kulle yana ta waya, ya yi minti 30 yana waya, kuma daman ya yi wajen awa 2 bai zo ba.
In nas ce, in banda zagin marasa lafiya da tozarta su da musu gori da wulaƙanta su, tozartar da haƙƙi ta kowane hanya. Ma'aikaci ne, to duk abin da zai yi sai ya tozartar da haƙƙin al'ummar da yake wa hidima. In shugaba ne, sata kuɗin su dare da rana, sanya su cikin matsaloli, ƙin ɗauka arzikin da aka aiko ya ba su, daga ba inda za ka ga arzikin sai a tafiye-tafiyensa, sai a jikin 'ya'yansa da matansa, mata da maza da yara da abokansa da kawalansa da karuwansa da 'yan matansa, su kaɗai suke cin haƙƙin abin, sai wanda Allah ya kiyaye. In ɗan kasuwa ne, ba abin da ya sani sai algush, sai cuta, sai ƙara farashi, sai ɓoyewa, sai duk wani abubuwa da zai cutar da al'umma. Duk abin nan da ake yi sai dai a yi don a samu kuɗi. Duk al'ummar da ya zamanto shugabanninta maha'inta ne, talakawanta macuta ne, malamanta munafukai ne ba su iya faɗan gaskiya, shugabanninta da manyanta matsorata ne, to wannan al'umma ta gama, ba abin da ya saura a gare ta sai dai a mata kabbara huɗu, domin al'umma ce wadda take matacciya. Al'ummar da manzo sallallahu alaihi wasallam yake so a ban ƙasa, da al'ummar da ya gina wanda yake fata al'ummar musulmi su ne al'umma masu adalci, masu gaskiya, masu sanin ya kamata, masu gujewa haram, masu aikata alheri, masu neman ‘yan uwansu da alheri, masu kare haƙƙi na dukkan wani haƙƙi da yake kansu. Wannan ita ce al'umma ta gaskiya, al'ummar da manzo sallallahu alaihi wasallam yake fata ta kasance domin ya yi alfahari da ita a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Amma al'ummar da ta zamanto maha'inta tun daga sama har ƙasa, shugabanninta da alƙalanta mafi yawansu da masu kuɗinta da al'ummar talakawanta suka zamanto azzalumai macuta, wannan al'ummar ba yanda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da su. Al'ummar da ta ginu akan cin haram da kallon haram da neman haram, da ya za ta ciyar da iyalinta da haram, ya za ta sha mai kyau da haram, ta ci mai kyau da haram, wannan al'ummar ba yadda za a yi manzon Allah ya alfahari da ita ranar tashin alƙiyama. Mu sani ‘yan uwa, wallahi Allah madaukakin sarki yana kallon mu gabaki ɗaya, kuma dukkan abin da muke aikatawa ko daidai misƙala zarra sai an zo mana da shi ranar tashin alƙiyama. Ka ci da kyau, ka sha da kyau, ka ci kaɗan ko da yawa, ka yi abin da ka ga dama, akwai ranar ƙin dillanci. Wa ma takunu fi sha'anin, Allah ce ba za ku kasance cikin kowane al'amari ba. Wa ma tatlu minhu min qur'anin, ko ba za ku karanta wani abu daga cikin alqur'ani ba. Wala ta'maluna min amalin, ba ku yi wani aiki ba duk kankanta aikin, illa kunna alaikum shuhuda, face mun kasance muna tare da ku, muna masu shaidawa. Istufiduna fi, yayin da kuke kwaranya kuke shiga cikin wannan aiki. Duk abin da kake, mala'iku sun rubuta, an rubuta a cikin littafinka. Kayi shiru, yayi shiru, kayi magana, yayi magana, kayi nishi, yayi nishi, ya ɗaga ƙafa, ka ɗaga ƙafa, ka taka, ya taka. Haka mala'iku suke ta rubuta duk abin da ka yi sai sun rubuta. Wannan abin da ka yi, in suka je lahira akwai special auditors, masu bincike na musamman wanda aka ba su tabul da za su auna ayyuka, sai su miƙa musu, sai a fitan ma da sakamako. Shirin da ka yi lada ne, domin tintini yake na gobe kiyama. Shi yasa aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin sufofinsa in yayi shiru to abu uku yake tunawa, abu huɗu yake tunawa. Abu na farko, kyakkyawan aikin da zai aikata a koyi da shi, mummunan aikin da zai ƙauracewa don mutane su ƙaurace mishi. In yayi shiru tunani yake akan abin da zai yi saura da abin da zai ƙare. Abin da zai ƙare ko shine duniya, abin da zai saura shine lahira. In ka ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru kuma yana ƙaddara al'amura, yana kallon mutane, yana sauraron me suke cewa da halin da suke ciki, wannan abubuwa guda huɗu shine shirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Naka irin wannan shirin rubuta lada ake yi ga abin da yake yi. Mala'ikun nan za su fita, duk abin da ka furta sai sun rubuta, duk abin da ka yi sai sun sa na lada da na zunufi da wanda babu lada babu zunufi. Sannan su fitan ma da sakamako, a sanya ma sakamakonka, a rataya ma shi a wuyanka, Ƙarara ga halinka, ga aikinka, kowa na duniya ya gani. Daka ya al'umma, duk wanda ya kasance mai zalunci, to ya ƙoƙari ya tuba, ya mayar da abin da yake zalunci a kansa, ya daina. Shi yasa Allah ya yabi mutanen wallazina idza fa'alu fahisha, ya ce su ne masu jin tsoron Allah duk lokacin da suka aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu, zakarullaha, sai su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, kuma wane ne yake gafarta zunubai in ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba za su ci gaba da aikata ba daidai ba alhali suna sani. Duk abin da suka san ba daidai ba ne ba, sun tuba sun bar shi har abada. To ya kamata ka kuɓuta daga cikin waɗannan cututtuka da kai ta yi a rayuwanka. In wanda ka zalunta ɗin rayayye ne, to ka taɓa zuwa gare shi, kai confess, ka tabbatar da ikirarin laifukanka, ka neme shi afuwa. In wani haƙƙi ne na kuɗi, ka mayar da shi. In wani haƙƙi ne na mutunci, ka je ka warware shi. Inda ka je ka yi ƙarya ka ce mutumin banza ne, ka koma ka ce mutumin kirki ne. Inda ka je ka ce ɗan iska ne, ka koma ka ce ƙarya kake, ai ka bincika yanzu ba ɗan iska ba ne ba. Inda ka je ka ce ɓarawo ne, ka koma ka ce wallahi na bincika yanzu ba ɓarawo ba ne ba, ku yi haƙuri. In yi da shi kai, ka tafi ka same shi ka ce haƙiƙa na yi da kai, ka yafe mu. Idan kuma wanda ka zalunta ya mutu, to kai neman gafararsa, kai ta nema mishi gafara. Allah ka gafarta mishi, Allah ka ji kansa. Kai ta sadaka kana cewa a kai ladan wajen shi, kai ta roƙon Allah rahama, kuma ka nemi Allah ya yardar da kai dangane da abin da ka aikata. Idan wani haƙƙi ne na kuɗi, ka kai wa magadansa. Wannan fa dole sai ka yi wannan. In ba ka yi ba waɗannan ababen, to a lahira za ka fitar da dukkan wani haƙƙin da yake kanka, ba wanda zai ɗaga ma ƙafa. Naka to tun farko ma menene na zalunci, tunda ka san ga bala'in da yake gabanka? Me na sa faifan mutane da zagin su da yi da su? Me na damuwa da rayuwar wasu, kai baka damu da rayuwarka ba? Menene na sa ido ka kalli dan ka ga baikon mutum, dan ka ga ƙasƙancin mutum da gazawarsa? Me na binciken ina ya je, ina zai je, me yake yi? Ka sanya wa kanka duk ya zama wannan shine aikinka. Me kuma na cin kuɗin mutane? Duk wanda kai hurɗa da shi sai ka cuce ka ci. Kana ɗan kasuwa, shekara ka 30 yau kana kasuwanci, kai kanka 20, 10 baka san irin zaluncin da kai ba, domin duk wanda kai hurɗa da shi sai ka zalunce shi. To ina za ka nemo su? Kana aikin gini, kana aikin wuta, kana aikin famfo, kana gyaran babur, kana gyaran mota, kana ba da mai, duk wanda kai hurɗa da shi sai ka zalunce shi. Yau shekarar ka 30 kana zaluntar mutane, ko 20, ko wani abu makamantan haka. Ina za ka nemo mutanen nan kai ka kuɓuta daga zalunci su? Kai duk wanda ya zo hannunka sai ka kama shi, tarko ne kai, duk wanda ya shigo sai ka kama shi, duk wanda ya biyo layinka sai ka riƙe shi, sai ka cuce shi. Kuma wai duk da niyyar kai mai wayo ne, haka kake ciyar da abinci, kana wahalar da kanka a banza. Duk abin da kake samu na zalunci a aikin gwamnatinka, a aikin post ɗinka, ɗan sanda ne, soja ne, DSS, custom, NDLEA, wane ne kai, duk abin da kake tara na zaluncin da zaluntar mutane, za ka yi hisabin su ranar lahira. In yau kana da ɗamara, ka fi ƙarfin ama hisabi, akwai ranar hisabi. Makaskantar da ka zalunta, don ba yanda za su yi, za su zo gaban Allah su ce ya Allah, tambayi wannan ya zalunce ni. Mu ji kuma abin da za ka faɗa Allah subhanahu wa ta'ala. Al'umma suna rayuwa cikin zaluntar ‘yan uwansu, suna ganin kamar komai ba komai. Kawai don ka ci abinci, don ka ɗinka sutura, don ka gina gida, don ka hau mota, don ka auri matar da kake so, shi yasa kake ta zalunci. Duk abin da kake yi na zalunci fa ba za ka ci 10% ba, 90% matanka da 'ya'yanka da mutane su za su ci kuɗin, kuma ka je lahira a tambaye ka 100%. In yau ka saci 10,000, ka zalunci mutane, ƙarshenta a duk abincin da za ka kai gidanka da matanka da 'ya'yanka da duk abin da za ka yi, ƙarshenta 1,000 ka amfana, 9,000 wa'yansu ne suka amfana, kuma sai an tambaye ka 10,000 da ka sata ko ka cuta.
Kana wani irin calculation mara amfani, kana lissafa kanka hasara baka sani ba, kana tara kanka wayyo Allah, ranar kuma da ihunka da kururuwarka ba za ta yi amfani ba, sai dai a ce ku dake shi. Kana ihu, su abincin su mala'ikun da suke duka, ihunka shine abincinsu, shine suke ƙara samun ƙarfi su ƙoshi su ci gaba da dukanka. Sannan kuma mu sani, duk wanda aka zo wajen shi neman afuwa, to ba abin da ya fi afuwa kyawu. Duk wanda ya bujiro ya ce na ma kaza, yafe min, to ka yafe mishi, ka mishi afuwa, domin Allah yana son masu afuwa. Wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar bawa yana yafiya, to ba zai gushe ba sai ya rinka zama mabuwayi maɗaukaki a wajen Allah subhanahu wata'ala. Shine Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ku yi yafiya, ku kauda kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku san Allah ya gafarta muku? Duk wanda ya zo ya ce na ma kaza, na ma kaza, ka yafe min, ka ce na yafe ma, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Ka ji yadda Allah zai yafe ma laifuffukanka da kake yi tsakaninka da shi. Ashe babu abin da yake kan yafuwa. Kanka ce duk wanda ya zo ya ce na yi da kai, to amma yanzu na gane na yi kuskure, kan ma ka nemi wani tafasil, me kace, me kace, to na yafe ma, Allah ya yafe mana, shikenan. Ba abin da Allah zai daɗe ka da shi sai buwaya da ɗaukaka. Don me za mu nemi yafiyar al'umma? Don me za mu zama mutanen kirki? Don me za mu daina zalunci da cuta da ƙeta? Don me za mu daina yi da mutane? Don me za mu kame kanmu? Domin wannan duniya ƙanƙanuwa ce. Shekara 100 in kayi kenan. Al'umma manzo sallallahu alaihi wasallam 80% ɗinsu shekara 60 ko 70 suke mutuwa, 20% ne suke haura 70. Yanzu duk ka je unguwarku da garinku ka duba, a ce ka nemo tsofi 'yan shekara 80, ka ga mutum nawa za ka samu. Ba su fi 80% ba, sauran duk sun mutu. Ba su 20% ba kai, duk sauran sun mutu. Domin za a ce amaru ummati 60 au 70, shekarun al'umma na shekara 60 ne ko 70. Haka lokaci ne kankane, wuf, yanzu ka mutu. Kuma wannan 60 ko 70 ɗin mutum nawa ne suke kaiwa? 40% ne suke kaiwa. ‘Yan sa'o'in kaɗan ne. Ko mutuwa za ta zo a kowane lokaci, ba ta shawara, ba a rubuta ma ba ranar da za ka mutu ka gane domin ka shirya. Binka kawai mutuwa take. Wataƙila ka zo gab, wataƙila daga sallar juma'an nan shikenan. Kuma dole in ta zo ka tafi, baka isa ka tsaya ba. Kuma a duk yanda mutuwa ta same ka haka za ka tafi. Baka cewa sai ka zauna in a tsaye kake, baka cewa sai ka tashi in a kwance kake, baka cewa a ƙyale bana gari na yi bulaguro, ko ina tsakiyar hanya, ko ina kan titi, ko ina kasuwa. Haka za ta bige ka kuma dole ka tafi. Inda wanda zai tsayar da mutuwa kuma mu gan shi ya ce a'a, ai ban shirya ba, ko kuma a'a, ba a gida nike ba, ko ba a garinmu nike ba, ko yanzu a kasuwa nike, ko yanzu ina wajen aiki. Wani a filin ƙwallo fa zai ce ihu ofuwa ne, in yayi tsalla ya dawo ya mutu, kuma shikenan. Wani yana kasuwa yana algush, yana auna awo, yana algush, haka zai bingire ya mutu, kuma shikenan ya tafi. Kuma satubu asuna alama matu, sai an tashe ku akan abin da kuka mutu akai. Duk wanda ya mutu akan tsiya, to a tsiya zai tashi. Mutuwa ba ta ɗaga ƙafa, ba ta saurarawa. In ta zo kowaye sai ya tafi, duk gatansa, duk kuma rashin gatansa. Da haka kakka jirkinta tuba, kakka jirkinta neman yafiya da mayar da kayan zalunci, domin yanzu ne kake da dama ka yi. Akwai ranar da baka da wannan damar, sai dai a kwashi sallolinka da azuminka masu kyau a ba mutane. Shi yasa aka ce ku yi wa kanku hisabi kafin a muku, ku yi wa kanku awo kafin a auna muku. Umar ɗan Khattab ya ce ku yi wa kanku hisabi kafin a muku hisabi, ku rinka auna ayyukanku kafin a auna muku.
Ya fi sauƙi a yanzu, in ji Sayyidina Umar, ku rinƙa yi kanku hisabi, ba hisabin ranar tashin alƙiyama ba. Tun yau in zaka kwanta, duk lokacin da ka je bacci ka kwanta a gadonka, ka yi wa kanka hisabi. Sallah biyar na yi ta a jam'i, sadaka nawa na yi, kyautayi nawa na yi, zagi nawa na yi, yi da mutum nawa na yi, kuɗin da suke ajihuna da na samu yau ta yaya na samu? Shin yanzu ɗin nan in na koma ga Allah ina da hof, baccin nan da zan kwanta in na yi tazarce na wuce, ina da hof a wajen Allah zan tsira dan ban yi wani abu na takaici ba? In kai wa kanka wannan hisabi sai ka tuba, ka kuma ce to insha Allahu gobe sai ta fi yau, sai na gyara. Wannan shine kai wa kanka hisabi, ba ka rinka rayuwa haka nan sakaka ba, baka san me kake ba. Sai na Umar ya ce wa tazayyanu li ardil akbar, ku yi wa kanku ado, akwai ranar da za ku bujiro da ayyukanku gabaki ɗaya ranar tashin alƙiyama. To ƙawata ayyukanka don ka yi ƙafafa ranar tashin alƙiyama, ranar da kowa yake nan, na farko da na ƙarshe, mutane da aljannu har da dabbobi da zakuna da kuraye da giwaye, kowa yana wajen yawmul ardil akbar, ranar da za a bujiro da ku, ba abin da za ku ɓuya, ba ka ɓoye wa kowa ba. Da an ce wana ɗan wane kai ake nufi, in ku miliyan 100 ne masu sunan, in kai ake nufi, kai za a ganka a shashat an ɗago da kai. Duk 'yan garinku da wanda suka san ka ba su ganka ba sai sun ganka, surukanka da 'ya'yanka da matanka da menene, sannan a baje kolinka abin da kake aikatawa, a zuba profile ɗinka, duk duniya tana kallo, na ƙwarai da na banza. Cutarka a kasuwa gata da ranar da waɗanda ka cuta, zaluncin da kake da waɗanda ka ƙawara, duk ga sunayensu ga lokacin, kowa yana kallo. A ranar duk wanda ka zalunta sai ya san kai ne ka zalunce shi, kuma duk al'ummar garinku da unguwarku sun san kai ne kai wannan zaluncin. Yawma tu'raduna la takhfa minkum khafiya, ba abin da zai ɓuya daga gare ku. An kafe ka, duk duniya suna kallo, masu la'anta suna yi, masu tsinuwa suna yi, ga mala'iku kuma da sarƙoƙi suna jira su tafi da kai. Innahu yawmul ardil akbar, wannan ita ce ranar tolan silili, ranar da na farko da na ƙarshe za su taru, ranar da in aka buɗe baki aka ce to ga abin da aka zube ma naka, yi magana, ba za ka buɗe baki ka yi magana ba. Kunnanka da ganinka da fatarka su ne za su yi magana. Kunne ya ce haƙiƙa na ji lokacin da yake cewa a yi kaza, a yi kaza. Barantana ma yanzu sauƙi a waya, kai kaɗai kake ji, kunnen yana ji. To duk abin da kunnen ka ya ji sai ya faɗa a ranar. Ai haka ya ce ku bige shi, haka ya ce kawai ku sace ma kuɗin, haka ya ce ai ku ƙara mar, haka ya ce ku ce, duk abin da kunnen ka ya ji ya zube tun daga farko har ƙarshe, tun daga balagarka har mutuwarka. Harshenka ka baki ɗaya faɗi duk abin da ka faɗa, idanka ya faɗi duk abin da ka gani, hannunka ya faɗi duk abin da ka taɓa. Kaga ayyukanka a gabanka ga sunan azube. Haka rinka zargi, lima shahidtum alaina, ka rinka mamaki, dan me kai ido da kunne da fata, dan me kuke mun shaida alhali za mu shiga wuta tare da ku? Su ce an tsakana Allahu allazi an tsaka kulla shay, Allah ne ya furtar da mu, mun san tare da mu za a shiga wutar, to amma an ce mu yi bayani, ba za mu fasa bayani ba sai mun yi. Wa yatamanna law anna bainahu wa baina zulmihi amadan ba'ida, ranar za ka yi kwaɗayi ina ma kai da aikinka a raba ku, ya tafi shekara 100 kana nan shi yana can, ba zai yiwu ba. Domin ranar duk wani uzuri ya ƙare, duk wata wasila ta ƙare, duk wata ƙafa babu ita, ba wanda zai taimake ka. ‘Ya'yanka in suka ganka gudu suke, matanka gudu suke. Duk in ka ɗebo shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tambaye ni duk abin da kuke so, Yanzu in baku, ya ce wa sahabbai, wallahi ranar tashin alkiyama in na ga mutum da kayan zalunci ya ɗauko, kai ya ce na san shi. Sahabban sa fa yake faɗawa haka, wanda ya rayu tare da shi, suka yi jihadi tare da shi, suka yi musulunci tare, wanda suka samu Qur'ani ɗanyensa yana sauka, suka ga manzon rahama, suka ji maganganunsa, suka kare shi. Barantana kai, kaiwa ka gani yanzu ka zo da zalunci ka ce kuma za ka fita a wajen Allah? Wasa ma kake. Don haka kawai iya ruwa fidda kai, ka san me kake yi, me kake aikatawa, shine kawai zai fitar da kai wajen Allah. Duk wannan hauma hauman ka ƙyale ta. Wallahi ka je gidanka ka ce yau ban samo komai ba, a yi haƙuri, ya fi sauƙi da ka yi cuta ka kawo musu abin da za su ci. Yau kwaki na samo, a ci a sha ruwa, wadda ba za ta iya ba ta tafi. Ba zan yi sata ba, ba zan yi zalunci ba dan in ciyar da ku in sa kaina cikin bala'i. Ba zan burge ba da kaya ko da waya da zan saya in sa kaina cikin masifa. Ba zan wuce ba a rinka cewa mai kuɗi ne ya shigo gari in halakar da kaina. Ka rayu a halal ɗinka, da daɗi ba daɗi, ka ci ba ka ci ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam wata 2 na Aisha ta ce ba a ɗora sanwa a gidansa ba. Wata 2. Aka ce me kuke ci? Ya ce damino da baƙin ruwa. Kai haka je wajen Allah ka ce kana uzuri dan in ci da iyalina, ya Allah na yi wannan buga-bugar satar da na yi danwa. Allah ya hana ka, kuma ya san halin da kake ciki, ya san talauci ya barka, naka ka zauna ciki da halal ɗinka ya fi komai. Allah ka kare mu da karewarka, ka iya mana da iyawarka. Allah duk abin da za mu kai za mu samu, Allah ka sa halal ne. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka kawo mana agaji a ƙasar mu. Allah ka kawo mana agaji a ƙasar mu. Allah ka ba mu shugabanni na gari, masu adalci, masu ƙaunar mu, wanda za su warware mana matsalolin mu. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah kai maganin duk wanda suke tayar mana da hankali, 'yan bindiga da 'yan Boko Haram da Lakurawa da Mamuda da duk wanda yake tayar mana da hankali, Allah ka fi ƙarfinsa, Allah ka mana maganin su. Allah ka sallata kansu da kansu, Allah ka doki shashin shi da shashin su, ya zal jalal wal ikram. Allah ya hayyu ya qayyum. Allah duk wanda yake cutar da al'umma, Allah kada ka bar shi. Allah duk wanda yake ha'inta al'umma, Allah kada ka bar shi. In mai tuba ne, Allah ka sa mai tuba. In ba mai tuba ba ne ba, Allah ka fice da shi, kai mana maganin sa. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu ruwan sama mai albarka. Allah ka ba sa albarka a gonakanmu, ka sa albarka a kasuwanninmu da sana'o'inmu, ka sa albarka a rayuwarmu. Allah ka kare mu daga dukkan sharri, ka haɗa mu da dukkan alkhairi. Allah duk abin da zai zame mana matsala a gare mu ranar tashin alkiyama, Allah ka kare mu da shi. Duk abin da zai cece mu mu tsira ranar tashin alkiyama, Allah ka haɗa mu da shi. Ya zal jalal wal ikram. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu li salatikum yarhamukumullah.